Abinda Allah yake so shine tsoronsa da kaji ya ce kayi kayi, wannan shine abin da Allah ya nema wurin. Taimako ba addini kuɗi, wato wani asasi ne mai zaman kansa wanda addini yake samun gindin zama, ƙasa take samun a ce wannan ƙasa ta samu gindin zama. Ba a samun haka jama'a sai an samu cewa saboda Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka taɓa samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai daidaita shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad jakadansa ne, ɗan aikensa ne zuwa ga duniya. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka turje suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta riske mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mu sani cewa ya ku bayin Allah masu daraja, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaitar da musulmi akan ba da dukiya saboda Allah. Allah ya kwaɗaitar wurare da dama, daga ciki akwai Suratul Baƙara aya ta 254. Allah ta'ala ya kira mu da sunanmu da ya sa mana, ya ce ya ku masu imani, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi, ku yi ƙoƙari ku yi da wuri, kafin wata rana ta zo, ita ce rana alƙiyama. A wannan rana ba ka da damar yin kasuwanci, ba ka da shago a ranar alƙiyama, ba ka da kamfani a ranar alƙiyama, ba ka da wajen saye da sayarwa, sannan ba ka da wani abokin da zai tsaya maka, babu ceto. Don haka in kana da abin da za ka yi, ka yi yau. Manzonmu Annabi Muhammad ya tsawatar da mu akan hassada da sharrin hassada wurare da yawa, amma a wani wuri sai Annabi ya ce ba a yi wa mutum hassada sai a wuri biyu. Mutum ba a yi masa hassada sai a wuri biyu kacal. Mutum na farko da za ka iya yi masa hassada, mutumin da Allah ya ba shi dukiya, yana da kuɗi, alhajin birni ne. To da Allah ya ba shi kuɗin sai ya haɗa mashi da zuciya, domin akwai mai zuciya akwai mai dukiya. To Allah ya ba shi dukiya kuma ya ba shi zuciya. Fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Sai Allah ya ɗora shi akan dukiyar, yana kashe dukiya duk inda ake son aikin gaskiya. Masallaci ne, makaranta ce, taimakon limamai, taimakon ladanai, taimakon talakawa da sauransu. Duk wanda kaga Allah ya taimake shi yana kashe kuɗinsa wurin addini, wannan Allah ya taimake shi. Akwai waɗanda sai siyasa ta zo, ko baka gane ba? Wannan yunwar da aka ɗan biyo aka wuto ta wata biyu, wata babbar tocila ce da ta haska. Wasu 'yan siyasa ba su motsa ba, ana ganewa ai? Yawwa, wasu 'yan siyasa ba su motsa ba, sai zaɓe ya zo za su motsa, mu ma sai mu motsa. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda suka yi taimako, ko da ba ka son mutum, idan ya yi abin kirki dole kai masa adalci. Ana ganewa? Yawwa, za ku yi ta ganin buhuna da hoton Tinubu. Tinubu ya raba shinkafa, Allah ya saka mai da alkhairi. Inda kawai ba mu ji daɗi ba da ya ƙara kuɗin hajji. Yawwa, amma ya raba shinkafa, an samu sauƙi. Sai muka ce ya kyauta, da ya ƙara kuɗin hajji muka ce bai kyauta ba. Eh, ka je da karatun yake. Yawwa, taimakon bayin Allah shi taimako alkhairi ne ga mai yi kafin wanda ake mawa. Sai ga wani buhu yana yawo da hoton Tinubu, ana ba talakawa shinkafa, kila baka samu ba, mun yi yawa ne a ƙasar, masu taimakon sun yi kaɗan, amma tsakani ga Allah an raba. Ni shaida ne, saura ka zo gidana. Yauwa, abin da ya sa muna bibiyan al'amura kamar yadda in mutum ya yi tsiya za mu faɗi, to haka in yi alheri za mu faɗi. Ana ganewa? Yauwa, ƙasar nan fa tamu ce, ba ƙetarowa muka yi ba.
Yawwa, ƙasa ce tamu, ba daga wani wuri muka zo ba, muna cikin ta tamu ce, kuma muna so ƙasanmu ta kyautatu kamar yadda muke sha'awa wasu ƙasashe. A ce talaka ya kai ta gayyara da bai iya cin abinci sau uku a rana a wasu ƙasashe abu ne mai wahala, saboda imani da taimako. Mu kuma abin yayi abin da yayi. Allah ta'ala muke roƙo ya sa mu ne za mu yi, ba mu sauraron wani ma yi. To ba a yi wa mutum hassada sai mutum biyu, wanda Allah ya bashi arziki ya ɗora shi kan arzikin, yana iya fitarwa ya bayar, ba don siyasa ba, ba don neman a rama masa ba. A'a, inna ma nuti'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Idan ka zama haka, Allah ya taimake ka. Da mutumin da Allah ya bashi ilimi, sannan kuma yana aiki da ilimin wajen karantar da shi da kuma yin ayyukan alkhairi da ilimin. To Allah ka sa mu cikin waɗannan. Ya ku ƴan uwa, shaiɗan yu'arqilu sayrakum, shaiɗan ne yake taɗiye tafiyarku, shi yake maku tarnaƙi akan ciyarwa saboda Allah. Idan mutum ya zo masallaci da niyyar zai ba da naira 10,000, kafin mai zagayawa ya zo, shaiɗan ya mai da shi 1,000. Ai ko yara sun gaya ma ba su da sandal ɗin makaranta, ɗaya ma an ce gobe za ka yi kaza, wana ma duk abin da ka manta na kashe kuɗi shaiɗan sai ya tuna maka don kada ka bayar. Yu'arkilu sayrakum, haka yake. Wa yukhifukum al-faqr wal adam, wani lokaci shaiɗan yana tsorata ku ne da me? Yana tsorata ku da talauci. Shaiɗan yana tsorata ku da rashi. Idan ka bayar za ka yi talauci, idan ka bayar za ka yi rashi. Allah ta'ala ya wa shaiɗan wani irin mummunan kirari cikin Alƙur'ani, ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, aikinsa kenan shaiɗan yana muku ainihin alƙawarin talauci, yana tsoratar da ku, yana muku barazana da talauci. To kaji, ai mai tsoro baya zama gwani. Wannan haka yake, in dai kana da tsoro ba za ka yi abin kirki ba. Matuƙar za ka biye wa shaiɗan akan ba da dukiya, kana biye wa shaiɗan akan ba da abin aljihunka, ba za ka taɓa samun komi mai kyau a lahira ba. In dai kana biye wa shaiɗan, ba za ka taɓa samun abin arziki a lahira ba. Dole in kana so lahira ka yi dariya sai ka saba wa shaiɗan. Dole sai ka saba wa shaiɗan. A wasu lokuta ma da za mu yi watsi da waɗancan da muke ganin suna da wani abu a hannunsu, mu tsaya mu dogara ga Ubangiji da ɗan abin da Allah ya hore mana, mu yi abin da ya kamata, babu abin da zai gagare mu. Babu shi, babu abin da za mu kasa, wallahi ‘yan uwa babu shi, saboda muna da arziki, muna da abin da ya kamata gwargwado bakin iko, kuma za mu iya yin addini, amma mu ma muna da kwaɗayi akan abin hannun wasu. Allah ta'ala ya tsare mu da kwaɗayi akan abin hannun wasu. Shaiɗan da kake gani, in dai za ka biye masa, babu abin da za ka yi na ƙwarai. Haka shaiɗan yake. To daga nan sai aka samu addamanul ilahi, aka samu garanti daga Allah zuwa gawa ga duk wanda ya iya cire dukiyarsa ya bayar. Allah ta'ala ya ce, wa ma anfaqatum min shay'in, kuma duk abin da kuka ciyar na dukiya saboda Allah, fa huwa yukhlifuhu, Allah ya yi alkawarin sai ya maye maka. Abin da ba a yi shine ba a gwada Allah. Idan ka ce bari in ba da naira 100 in ga za ta dawo, sai in ba da 1000. Wannan kana maganan yan Bet Naija kenan, su ma suna yaudarar ka. Ka gwada ka gani, kuma da yake sun rena mutane, in ka ba da 100 sai su baka 1000, ka jefa 1000 su baka 10, ka jefa 10,000 su baka 100,000, da ka jefa 100,000 sai ka ji shiru. Wannan yan Bet Naija kenan. Wa'an a to malam ba Yahude, ai ba Yahude bala'i ne. Haka suke yi. Shi Allah ba a gwada shi a jefa 1000 a ga ku, a'a, in ka yadda ka yadda kawai ka bayar. Yace ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da kuka bayar Allah ya ce yayi alƙawarin zai mai shi. Idan kai na Allah ne, zuciyar taka ta karɓa, ta gamsu, tana da yaƙini, malam Allah zai maida maka. Wannan ya faru da yawa. To kaji, na yi misalai da yawa, ni ya faru da ni, kuma na ga haka, ƙila kai ma ka ga haka, ƙila shi ma ya ga haka.
To ai ko ya kamata mu ci gaba. Allah ka ba mu ikon ci gaba. Shi yasa Allah ya ce wa huwa khairur raziqin. Allah shine wanda mafi alkhairin mai azurtawa. In dai arziki ba daga Allah ba ne, rabu da shi, ba ya da tabbas. Arzikin da yake da tabbas shine kadai arzikin da ya fito daga wurin Allah. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ma na ƙasa malum min sadaqatin, ba a taɓa samun dukiya ta tawaya ba saboda ana ba da sadaka. A ce ga wani mutum wanda ya suna wajen taimakon mutane ya talauce, in ka san ɗaya ka kawo. Duk wanda ya taso a jihar Kaduna wasu shekaru ya san da an yi maganan Alhaji Ahmadu Cancangi. Abinci gida-gida. Yawa, yana harkar mota ya dawo harkar jirgin sama, sai Allah ya ɗaga shi kawai, Allah yake yi. Gaba yake yi, baya baya. Amma yau ka je makabartar da aka birne Alhaji Ahmadu Cancangi, idan ba an gaya ma ko kaga suna ba, ba ka iya bambance kabarinsa na da wanda baya da kokobo, ba ka iya bambancewa. Ashe idan mutum yana da me, yana da wayau, yayi irin abin da yayi yanzu, taimakon da yayi na masallatai, da an gaya mai masallaci da yayi, da an kawo mai makaranta zai yi, da an ce marayu zai yi, da an ce yara za su karatu sai ya yi, da an ce wa'innan kaza zai ɗauka ya ba da. Yau babu komi a hannunsa, ya zama magada. Abin da ya gabatar shine nashi. Idan za ka yi wa kanka abin da za ka yi wa kanka yanzu ne za ka yi, tunda kana da rai, kana da lafiya. Allah ka sa mu ne za mu yi. Mun yadda da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma na ƙasa malum min sadakatin, dukiya bata taɓa lalacewa ba saboda ana fiddawa ana sadaka. In dai ana bayarwa, Allah yana haɓaka ta, yana ƙara yauƙaƙa ta, yana ƙara mata yawa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani yini guda da bayi za su wayi gari face Allah yana aiko wasu mala'iku guda biyu. Mala'ikun nan da aiki iri ɗaya amma lafazi daban-daban. Mala'ika ɗaya aikin da Allah ya bashi shine ya riƙa yin addu'a yana roƙon Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, duk wanda yake ba addini yana ba bayin Allah yana taimako, ya Allah ka maye masa abin da ya bayar. Wannan shi addu'a sa kenan. Shi kuma ɗayan abin da Allah ya sa shi ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya ƙi bayarwa ka bashi abin da zai ƙara da dukiyar. Da za a nemi taimakon masallaci, ka ɗauki ₦500 ko 1000 ka bayar, ƙarshe an ƙaddara wata fitina za ta faɗa maka, sai Allah ya kauda maka ita ko ya sauƙaƙa maka ita. Nawa aka yi? Idan baka ba masallaci ba, baka yi nisa ba sai mota ta faci, sai ka kai wa mai faci, ka tsaya a rana, ka sha wuya, ka kwance taya, abubuwa kala-kala, kuma ka kashe kuɗi. A to nawa aka yi? Mutum nawa yake ba addini, Allah ya ɗora masa ciwo ya tafi Ingila ya ba Turawa kuɗin. Nawa aka yi? Ba nan ba nake ba ku labarin wanda ya fitsari, fitsarin ₦350,000. Ido da muke gani nawa muke biyan Allah? Ji da muke nawa muke biyan Allah? Fitsari da muke yi, kai da ka ji fitsari ka je kai sai ka ji wani daɗi a jikinka. Da ka ji bayan gida ka je kai sai ka ji daɗi. Duk wannan lafiya ce Allah ya baka, kuma baka biyan ko kwabo. Wannan kyauta Allah ya mana. Wani bawan Allah wata rana ana nan sai mafitsara ta toshe. Ya za a yi? Ba fitsari yau, ba fitsari gobe, kwana uku ciki na ta ƙara kumbura, kuma yana jin kishi ya ƙara shan ruwa, ciki ya ci gaba da ƙara kumbura. Wahala ta kai wahala, dole aka ce kai a tunkari asibiti, akwai masana. Ana zuwa asibiti, likita ya ce ya gane matsalar, ga abin da za a fara aje ₦350,000, sai a ga yadda za a fara fitsari. Dole aka nemo ₦350,000 aka ajiye. Kafin wani lokaci aka yi aiki sai ya ci gaba da yin fitsari, fitsari mai tsada. Da ana na kyauta, yau an yi ne na kuɗi. Da haka Allah zai mana duk fitsari sai ka biya, duk bayan gida sai ka biya, nawa za mu riƙa kashewa? Amma Allah ya mana wannan mai kyauta. Kyauta.
To idan Allah ya ce ga abu kaza ku yi mashi, bai kamata ku noke ku ƙi ba. Allah ka sa mu ne za mu yi. Babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya cire mana ciwon rowa da ciwon haɗama a cikin zukatanmu. Allah ta'ala ya sa wannan musuluncin zai ɗaga ne a hannunmu. Allah ka sa dalilinmu musuluncin nan zai ɗaga. Manzonmu Annabi Muhammad ya ce abubuwa biyu ba sa zama a gida ɗaya. Ashuhu wal iman, haɗama, rowa da imani ba su zama a zuciya ɗaya na bawa. A ce wani akwai haɗama sannan kuma akwai imani, a'a, haɗamamman ne dai, ku bincika. Bai yiwuwa in dai mutum marowaci ne to ba mai imani ba ne. Idan mutum mai imani ne ba marowaci ba ne. Ka je ka duba tarihin waɗanda suka taimaki addini, marowata ne. Malam, kana Afirka, kana ƙasar baƙaƙen fata, wani sahabi ya ƙetaro ya tsallako ya kama musulunci har gida. Wani da an gace ai menene muna neman taimakon masallaci, mu rubuta takarda zuwa embasin Saudiya ko mu kai wuri kaza na Kuwait. Malam, irin wannan tunani tunani ne mai muni. Da na ji wani ya ce mu rubuta takarda zuwa embassy kaza, na san an samu matsala, ba a dai samu tarbiyyar da ya kamata a samu. Mu baƙaƙen fata da mu aka ɗaga musuluncin nan. Tun mutane ba su kai 20 ba, annabi yake tafiya da Bilalu. Idan Abubakar ya ɗauki ₦1000 ya ba da, sai Bilalu ya ba da ₦10, domin liyun fi kuzu sa'atin ne in sa'ati. Idan za a kira sallah da Bilalu, in za a jihadi da shi, mu baƙaƙe ba 'yan hawan feda ba ne a musuluncin nan. Da mu aka fara, 'yan gaba-gaba ne, yawwa, ba 'yan ɗani ba ne. Kar ka ɗauke mu wani abin nan, ka je ka duba su Sa'id ibn Musayyib da manya-manyan tabi'ai, baƙaƙen fata 'yan Afirka, bayi ne, amma da suka tsaya suka yi karatu, suka tsaya suka yi musulunci aiki. Su Abdullahi ibn al-Mubarak bawa ne, Allah ta'ala ya tashi ya ɗaga shi. Malam, yana da wahala a yi magana ilimi a majalisi a tashi ba ce kala Abdullahi ibn al-Mubarak ba. To amma ana maganar musulunci za a ba da kuɗi sai kana ɓoyewa kana ce a je wajen Saudiya. Idan aka je lahira ka bari a sa 'yan Saudiya kai ka tafi wuta. Ko ba haka ba? Ka bari a kai su su aljanna kai ka je wuta. In ko kai ma kana son aljanna kamar da suke so, yadda suka ba da kai ma ka ba da, zuciyarsu irin zuciyarka ce, naman su irin naman ka ne, musuluncin ɗaya ne, annabi ɗaya ne, ƙur'ani ɗaya ne. In za ka yi aiki ka tashi ka yi, bai yiwa ka ɓoye kana yin leƙe-leƙe wai a je wajen Saudiya roƙo. Duk wanda suke sa ran a zuwa gina musu masallaci ba abin da za su tsina nawa addini. Sai da na ƙetaro garin nan na ga haka. A ce yau za a ɗora ɗakin wasu 'yan masallacin kowa, 'yan masallacin kowa ya nema hannu ya zauna haka. A kira mesin, a kira lebura. Wato kai ba leburan Allah ba ne, malam, za ka yi leburanci na banza in dai ba kai na Allah ba. Shi yasa in muna ɗakin a makaranta sai kaga wani ya zo ya aje jeep Prado, ya tuba kaya, ya sa kayan shiga cikin siminti. Ka dai san wannan ba talauci ba ne, ya san Allah kaɗai ke da abin da zai bashi a wannan aikin. Idan ya ɓace cikin leburori baka gano shi, ya gama ya wanka kuma ya hau motar shi ta a zo a gani ya tafi. Wanda kuma talaka yana can gefe zaune ba ko sisi sai faɗin rai da numfashi a banza, bai aikata komi ba. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa ciyarwa saboda Allah asasun matinun, wani irin wato foundation ne mai ƙarfin gaske fi qiyamid dini wa daula. In dai ana so addini ya tsayu, malam, sai an yi facakali da rowa. Idan ana so ƙasa ta tsayu sai an fidda dukiya, da dukiya ake gina ƙasa. Amma mu yanzu gaba ɗaya mun sa wa Najeriya ido ta ciyar da mu. Dan Allah ya ba ku mu samu. Haka dai muke. Ai gwamnati ta ƙi yin titi, gwamnati ta ƙi gyara kwata, gwamnati ta ƙi yin kaza. Malam, idan da za mu yi kuɗi kuɗi sai mu gyara kwata unguwanmu. In gwamnati ta zo sai ta yi mana wani abu, musamman ma irin waɗannan gwamnatocin 'yan ƙarya. Kai ma ka san maƙaryaci ne, kai ma ka sani ɗan siyasa maƙaryaci ne, yawwa maƙaryaci ne. In dai demokaradiyya yake kuma ko liman ne a ƙwarai kuwa. To In bai ƙarya ba zai ci zaɓe? Dole ya faɗa ma abin da ba zai yiwu ba. Ya ƙulu bil mustahil, abin da ba zai yiwu ba zai faɗa maka. Ko ko baka misalin da za a gane, ba ku ke cewa a shiga ba, a shiga a gyara. Yanzu da zan ce kar a shiga siyasa, sai ku tashi kun muna namun zato, ko ba haka ba? To ni na shiga, kaga ba da ka nake magana ba, na shiga ciki, kuma ba shiga irin a'a dan takara ne nan ke magana da kai, kuma na shiga, kuma na ga duk abin da na gani, kuma wallahi gara da na shigan. Domin kada wani ya mun mazurai, ku malam matsalar ku ba ku san siyasa ba, kuna magana ne kan rashin sani. A'a, na sani, ni dan takara ne, an raka ni na yanki ticket, an bi ni bu ana kiɗe-kiɗe, akwai karuwai ciki, akwai 'yan iska, akwai 'yan daudu, na je na yanki ticket. Za a ce ban sani ba? An yi mitin da ni hotel hotel, filin ƙwallo, a ce a zo a je wajen 'yan ƙwallo, ba da san ƙwallon za a tirsasa. To ai ka san ba malamai kada za su zaɓe ka ba da 'yan ƙwallon nan, su ma su ganka a wurinsu. Limamin juma'a ya zo wajen 'yan ƙwallo, hai malam siyasa bala'i ce, amma ku shiga. Eh, haka ake cewa. Duk da wallahi daga nan zuwa ranar tashi alƙiyama ba za a taɓa samun mafita a cikin demokradiyya ba. Wallahi na faɗi wannan na ƙara, ba za a taɓa samun mafita ba daga nan zuwa ranar tashi alƙiyama, sai dai a lalace. Amma in ana ta matsa a shiga a shiga, masu cewa a shiga ƙila su ne ba su santa ba, amma a shiga ɗin. Da dai yana da wahala ka shiga ka fito da mutuncinka duka, sai dai dan abin da ya ragu. Dan Bahaushe ce ba a ɓari a kwashe duka. Ƙiri-ƙiri za a je waje a yi magana, sai a ja ka gefe, ce to gafata malam nan fa ka san ba mimbari ba ne. Dole fa duk abin da suka nema suka baka takarda a rubuce suka ce ga bukatun suka ce za ka yi. Ko kuna ganewa? Don Allah kana limami an baka takarda ka'ima da rubuce-rubucen abin da zai yi da wanda ba zai yi ba, kuma ka ce za ka yi, yanzu mai kai? To dama ita rukunin siyasa suka ce labudda li talibil hukumi, dole ne duk wanda yake neman mukami a siyasar demokradiyya min al iltija ila al makari war riyai, dole ya iya makirci ya iya riya. Eh, da zaka je wajen ka je musu da ruwa, na ga kuna wahalar ruwa, ga ruwa an taimake ku, Allahu akbar. Ba dan Allah kai ba, dan a zaɓe ka. Fa inna shama'il al insaniyat al azima, halin mutum na ƙwarai wanda Allah ya gina shi akai min al ikhlas wal amana, na yi dan Allah da kuma riƙon amana, tasiru radha'ila fi siyasa, kaskanci ne a siyasa. Da ɗan majalisa ya tashi ya ce kai mun ga alamun akwai wasu naira tiriliyan 3 ba mu san me za a yi da su ba, muna son bayani. Ce bayani kake nema? Eh, je ka hutu na wata 6 in ka dawo ama bayani. Kafin ya dawo an wuce wurin. Ba bayani yake nema ba, ya koma cikin matansa ya zauna, za a bi shi da bayani, zai gani a talabishin. Ba haka ake yi ba. Ya ce yana son bayanin ya gani. Ka je ka karanta abin da suka rubuta a Jewish conspiracy. Sai baka wani lokaci ba washe na cin baka san gari baka saurari daka. Mu tsaya mu yi amfani da dukiyarmu mu gina addinin nan, mu rabu da waɗannan makaryata, ba abin da za su yi mana. Wannan ita ce gaskiya. Amma in kuna son munafunci to mu shiga. Wannan munafunci kenan. A shiga. In gaskiya muke so, wallahi alazim kowane irin mutum ko ka zaɓa, babu shakka barna 10 yana iya ɗaukar ɗaya ya jefar, amma maganar musulunci ya motsa ƙarƙashin demokradiyya ƙarya ne. Na ga wani ɗalibi daga cikin ɗalibanmu yana suka hukumar Hizba cewa idan ana baɗala cikin gari inda talakawa suke, Hizba na zuwa su hana, amma ana baɗala gidan gwamna bai hana ba, ana baɗala gidan kaza Hizba bata je ba, ana baɗala wuri kaza. To sai na bi shi ta gefe na mai bayan na ce kai, mu fa nan jikokin Sheikh Abubakar Gumi ne, cewa in ana barna 100 kana iya kauda ɗaya ka kauda ka koma gefe. Lokacin da aka yi shari'ar Zamfara, akwai waɗanda suke kira tunda suna da sojoji a gidansu a zo a cashe a gidansu, ba a isa a musu wani abu ba. Amma lokacin da muka ce ba za a iya wato shari'a ƙarƙashin demokaradiyya ba, wasu muna na mana zato, domin akwai wanda shi ya fi ƙarfin doka. Don haka kana son shan giya ka je Mami Market. Shi musulunci demokaradiyya shekara ta nawa? Shi Qur'ani shekara 1400 da bata kanku lokaci akan abin da ba shine ba. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku yan uwa, Ciyar da dukiya saboda Allah shine foundation da zai gina addini kuma ya gina ƙasa. Kuma rowa ita ce kaɗai hanya, ko ka ce tana daga cikin hanyoyi mafiya ƙarfin makami wanda za a wayi gari ɗabi'u sun lalace, addini ma ya samu koma baya. To kaji, sai ka zo ka tadda mutum 1000 suna rayuwa a unguwa, ba su da islamiyya, sai garejin gidan wani Alhaji. Saboda rowarsu sun gina gidaje tafka-tafka, sun zuba mata kitikin kitikin, amma ba wurin addini. Hai malam, da an zo an ga masallacinku a unguwarku, ana kallon masallacinku za a auna ku, an san waɗannan rayayyu ne ko matattu ne. A masallaci ma'auni ne. Yawwa, masallacinku ma'auninku, makarantarku ma'auninku. A zo unguwa a ga can gidan fim ne, ana kallon fim, can gidan kallon ƙwallo ne, can gidan kallon kaza. Malam, an san iskanci ya samu gindin zama. Eh, sai da kuma iya faɗi. Wai ƙungiyar 'yan kallon ƙwallo, mun ji kana zagin mu, za mu kai ka kotu. Iko Allah. Mutumin da yake yaƙar tarbiyyar musulunci, wai shine zai kai wani kotu. Ai ko lahira za ka kai mu, ba mu ne na faɗi. Wallahi. To kaji, ba yadda za a ‘ya'yanku su yadda Ƙur'ani inda ana da gurbin kallon ƙwallo a unguwa. Ba zai yiwu ba. In za ku tashi tsaye, ku tashi. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan mafita. Don haka ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa mafi girman makami na samun rauni na tarbiyya da rauni na addini shine rowa. Sannan rowa tana kaiwa zuwa ga cin nasarar kafirci da kafirai akan musulmi, musamman a wajen da'awa. Musamman a wajen da'awa. Ku duba Jaruma Hausa, tun suna yin tsiyar da suke yi, muna magana ba da abin da muhimmanci ba. Yanzu Jaruma Hausa har fina-finai suke yi, wai ga ɗan Fodiyo da yaudarar da yake wa Hausawa. Fim, fim wannan ana kallo. Wai ga lokacin da ɗan Fodiyo ya zo ga su, abin yana tasiri. Shi yasa kaga yau an yi nasara haɗa gaba tsakanin Fulani da Hausawa a wasu wurare saboda jahilci. Ana maganan musulunci, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wayanda kake magana cewa Fulani suna kashe Hausawa, abin ba haka yake ba. Waɗannan Fulanin da suke kisa, har ƴan uwansu suna kashewa, ba wanda ba su kashewa. Kuma a cikin wannan ƙungiyar ba wanda babu. Muna son mutane su gane wannan. Yau Fulanin da suke ta'addanci ƙwara nawa ne cikin Fulanin? Ba su kai kaso 10% ba, ba su kai ba. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu mu gane cewa wannan ƙullalla ce aka ƙullo mana. Idan ba mu tashi tsaye ba, mun yi facakali da ƙabilanci, mun dawo da ukuwa islamiyya, sai an waye gari an gama rusa mu. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ya ku ƴan uwa, Allah ta'ala yana faɗi cikin Suratul Anfal, ya ce, "Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum." Lalle waɗanda suke kafirai suna kashe dukiyarsu, liyudillu an sabilillah, dan su ɓadda mutane daga hanyar Allah. Jaruma Hausa, Faransa da ire-iren suke ɗaukar nauyinsu. Wata mata, Kaltume Alumbe Jitami, yau a ce mana ‘yar Jigawa ce, gobe a ce mana ‘yar kaza ce, matsiyaciya tana Faransa. Faransa na an taya mata kuɗi, ita kuma tana aiki. Salamu alaikum ‘yan uwanmu Hausawa. Mu ba wani yare Hausa Fulani sai Hausawa, don haka kaza kaza. Faransa, shi yasa duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, sai kaga addini yana da rauni a ƙasar. Ana ganewa? Gara-gara Ingila, ƙananan mugaye ne akan Faransa. Domin suna ɗan barin kuma ku yi addini sama-sama, in dai ba za ku wuce sallah ba. Eh, amma ita Faransa sallan ma so take ku bari. Wallahi ‘yan uwanmu na Nijar da ‘yan uwanmu na Mali da Burkina Faso da inda suka yi juyin mulki suka watsar da Faransa, muna taya su murna. In ka ji ana garin muna fata. Yawwa, mutum ya rabu da Faransa abin a yi masa murna ne. Don haka mu a Najeriya ba mu goyon bayan shugaban ƙasa ya kawo mana sojojin Faransa. Ba mu buƙatar sojan Ingila. Idan sojojinmu sun kasa, a yi mana magana mu taya su. Ba ba haka ba? Ba mu buƙatar wani gurbi kuma wai a arewa. Idan ma za a kawo sojojin Faransa, a kai su can Ogbomosho. To ka ji magana.
Amma ba arewa ba, fitinar da muke ciki ta ishe mu, ba wanda zai kawo mana sojan Faransa. Da izinin Allah kuma ba za mu yadda, kuma muna nan muna sa ido, ba mu buƙata. 'Yan majalisa na arewacin Najeriya, aikin ku ya zo. Ba mu buƙata, mu da muka tura ku, ba mu san sojan Faransa, ba mu san na Ingila, kai ba mu buƙata Faransa gaba ɗaya. Eh, mutane wani munahuncin banza, wai za a taimake mu, ba mu san taimakon. Waɗanda ma kuka yi mulkin mallaka sun kore ku, Allah ya nuna mugaye ne ku. Kafirai, Allah ya ce suna ciyar da dukiyarsu saboda su batar da mutane daga hanyar Allah. Allah ta'ala ya ce za su ciyar ɗin, thumma takunu alaihim hasara, dukiyar ta zama musu nadama. An daɗe ana zuba kuɗi a cusa yankinmu cikin bala'i, har yanzu dai ba a yi nasara ba. Wannan Boko Haram da ka gani ba faruwa ya haka nan ba, wasu ne suka narka kuɗinsu, suka ba da bindigogi da harsashai, aka tada wannan fitina ta ji mana rauni. Ba mu gama warkewa ba sai ga kuma wannan ta 'yan bindiga ta taso. A yanzu haka ma ana nan ana wasu. Amma mutanenmu, ana muku magana, akwai maganar da za ta zo gare mu, ba mu iya tsayawa nan mu faɗi. Ana ganewa? Bai yiwuwa. Wani abin da ka ji mun faɗa, daurewa muka yi, muka sai da rai muka faɗa. Shi yasa duk wani wanda zai fito muku da matsalar ku hakikatan, da wuya ya kai labari, za su wuntsular da shi. Ka je ka duba dalilin kashe Malam Jafar, dalilin kashe Malam Albani. Ba a kashe su don suna malamai ba, don ba su kaɗai ne malamai ba. Amma abin da ya sa suka ce la shay'a aqdaru min imtiyaz shakhsi. Mu wato tafiyar mu ta Yahudu, ta maƙiya musulunci, babu abin da ya fi haɗari a wurinmu irin a samu mutum mai ƙwaƙwalwa, mai fahimtar abin da ke je ya dawo. Suka ce me yasa? Fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun. Idan yana da masu sauraron sa kuma yana musu bayani suna ganewa, hafarubba ma yadurruna. Wannan shi ɗayan ɗayan nan yana iya cutar da mu fiye da cutarwar miliyoyin mutane. Don haka sai a kira mutum a bashi mukami a gwamnati. Idan ya karɓa dole ya shiru tunda da shi ake tafiya. Idan bai karɓa ba a ce to ga na kashewa, ka riƙa zuwa Dubai kana hutawa ga ta mala. Idan bai karɓa ba sai a nemo makasa. Ka duba irin kuɗin da aka zuwa wajen kashe Malam Jafar, manya-manyan jifa-jifai da manya-manyan bindigu da makasa ƙwararru, ana dai so yau malam sai ya bar duniya. Da aka zo kashe Malam Albani, duk ka je ka bincika wannan, ka duba tarihin duniya. Na sha sauraron da commentary daga Al Jazeera, malamai masu amfani a ƙasashe. Akwai malamin da yake zuwa da kuɗinsa a hau mashin wani wuri a shiga kwale-kwale, balarabe fa, babban malami mai kuɗi, ana shiga ƙauyuka ana musuluntar da mutane. Kawai sai aka ce wasu mutane wasu harbe shi. Eh, kai ka san waɗanda suka sa aka harbe shi. Amma a ci gaba, abin sani shine Allah ya gaya mana, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai ba su gushe ba suna ba da kuɗinsu don su tabbatar da musuluncin nan ya tsaya, ya samu tasgaro, ya samu matsala. Tambaya shine, me amfanin kuɗinku? Idan suna bayarwa kuna bayarwa, su zo su gina wurin ƙwallo, su yi tasha irin Arewa 24, ku kuma ku je ku yi Sunna TV. Su yi tasha ta bankaura da ainihin baɗala, ku kuma ku zo ku yi Manara TV. Wancan ma ya fito da irin tashi. In dai suna yi kuna yi, ba za su yi nasara ba insha Allah. Amma in sun ba da kuɗi ku ba ku ba da kuɗi ba, dole su yi nasara a kanku saboda rowa. Bari in ba mu misali. Yanzu yadda ake takaful a masallacin nan, tsarin takaful, taimakon addini, shi takaful ka kawo in kawo mu kulla wa musulunci wani abu. Kullum ina mamaki, duk shekara sai an yi bara asusun marayu. Ban san ko na ana yi ba, amma duk inda ka je sai an yi bara asusun marayu. Maimakon idan an tara kuɗin marayun a sa shi a kasuwa ya riƙa ɗaukar nauyin marayun da shekara mai zuwa ba sai an yi bara ba, amma dai duk shekara bara ce. Bara mugun abu ne. Yawwa, ko kai kake yi fa da ka yi haƙuri, amma dai bara dai ba kyau. A ce ba mu da aiki sai roƙo. Yanzu da za a ce a masallacin nan a samu mutum 100, kowa ya ba da ₦20 kullum, ₦20, mutum 100, an tara nawa? Eh, an tara ₦2,000. A 2,000, ₦20 20 sau 100, nawa za mu tara? ₦2,000 kullum, ₦2,000 sau 30, mun tara 60,000.
Ko ba gaba? Jama'a, ko ba lissafi kusa? Eh? Mun 2,000 so 60, so 30, 60,000. Naira 60,000 so 12. 60,000 so 12. Ikon Allah. To dai ku lissafa mana. Eh? Abinda zai baka kunya, idan da yau fankan nan za ta lalace, sai a ɗauki speaker, put put, jama'a muna neman taimakon fanka, ga kuku wajen 200, hayi ku sai Allah. Saboda bara ta zama mana jini. Maimakon kawai a ce duba asusu, ku cire kaza ku je ku siyo fankoki a canja. Wane kaza bai da lafiya, ku cire kaza kai shi asibiti. Ku je kamfaninmu na wuri kaza, ga takarda daga shugaban kwamiti, ai withdrawal ɗin kaza, a ba a sa marayu makaranta. Amma in kun yi kamfanin kenan fa. Zuwa yanzu dai ban tsammanin an yi kamfanin. Da wuya in masallacin nan na da gidan fiye wata ko gidan bulo ko gidan biredi. Za ku ci gaba da bara. Ai haƙuri, zuwa ne zan wuce, amma dai ina faɗa abin da ke zuciya da ne. Mu ɗauka kullum muna tara naira 100, mu 100, mu ɗora kanmu naira 100 100, in ba baka ba da ba za ka sai recharge card. Kuma MTN ta sace ka kira kuma kana complain kuma da kuɗinka. Nawa aka yi? Naira 100 kullum. Idan mutum 100 suka ba da, an samu nawa? An samu 100,000. Naira 100 100, mutum 100. 10,000. To 10,000 sau 30. 300,000. Haka ne? To 300,000 sau 12 a shekara. Dubu nawa? Me nake so dukan kawo mana? Na ba mu wannan ne a babin misali. Wallahi da al'umma za ta haɗa kanta, abin da bai kai ya kawo ba da shi za ta magance wa musulunci bakin ciki. Kuma wallahi za mu iya. Abinda ake buƙata shine amana. Amana. Ba yadda za a yi muna tara kuɗi muna rarrafe ku zo ku ce ladan bai da lafiya. Sai dai haƙuri. Ko liman bai ji daɗi ba, ba wanda za mu ba. Ya ba a nan ba mu da tausayi, sai ran da muka yi ƙarfi ma fara tausayi. Amma kafin mu yi ƙarfi ba wanda zai zo mana da ƴar ƙaramar lalura, ai kuɗin ba zai taru ba. Sai ran da muka kai muna iya kamfanin fiye wata, muna iya kamfanin gidan biredi, muna iya gidan bulo, muna iya kaza, muna iya kaza. Ga mu da ƴan kasuwa, ga mu da ƴan boko, ga mu da masana banki. Amma mun kasa kulla kan abin kirki. Mafi yawan ruwan da kuke sha ruwan coci ne. Ko ba gane ba? Biredi da kuke ci na coci ne, wani bulon da kuke na coci ne. Har sai mutum ya je coci ya nemi bashi, bai je banki ba, kuma su bashi, su ɗaga shi. Ya jama'a, ba abin da ba za mu iya yi ba idan da za mu ciyar. Shi yasa Allah ce kafirai su suna bayarwa ne, amma don me su hada musulunci katabus? Allah ta'ala ya ce za su yi haka, amma daga ƙarshe zai zama asara. Ciyarwa saboda Allah yana taka rawa ta a zo a gani fi, wato fi tagayiri masaril mujtama'at, wajen canja tafiyar society, min alfasadi ila salahi, min alfasadi ila salahi, daga barna zuwa gyara. Akwai wani mugun wuri a unguwanmu, wallahi Hausawa idan aka yi biki nan ake zuwa, duk yadda ka sani ana yi, a kwana ana kiɗa, a wuni ana kiɗa. Wuri ne na karuwai, wuri ne na 'yan iska da kiɗe-kiɗe, a ɗauki haya a yi ta fasadi. Sai Allah ya taimake mu suka sa shi kasuwa. Sai aka samu wani musulmi ya cire kuɗinsa miliyan 15 sai ya siye shi, sai ya maida shi gidan biredi. Yanzu kullum ana cin biredi. Sannan akwai sama da mutum 70 na aiki a wurin. Yanzu ba a jin kiɗa, shiru, sai dai ƙanshin biredin ya gasu. Ashe akwai hanyar da za ku canja, ku yi amfani da kuɗinku ku canja masarul mujtama'at, tafiyar society ku daga barna zuwa me? Zuwa gyara. To kaji malam, idan wani ya gidan kallon ƙwallo, kai sai ka zo kai wajen hadda Qur'ani. Duk wanda ya kawo hadda aya ɗaya 1,000. Me amfanin kuɗinka? Hadda aya ɗaya 1,000. Malam, 1,000 ba wasa bace, za a taru kuma za a haddace ayar. Kafin ka ankara an samu gaggan mahaddata yan dubu ɗaya ɗai. Kuma a waye gari sun zama malamai, ya zama ma ba su buƙatar 1,000. Za a iya yi, amma da gaske muke shine tambaya. Da gaske muke yi? Wai muna nan a rasa wanda zai buɗe mana kemis wajen shan magani, sai wani ya ƙetaro daga wani wuri, kila ma a garinsu ko sakandiri bai ba. Ya ce na watin da worry you? Ce ciwon kai nake, ce juye baya ma lura. Matatta al'umma. To jama'a mu gyara, in dai mabiya annabi ne mu kuma za mu yi da gaske. Mu gyara.
Wallahi muna iya gyarawa. Allah bai mana talauci ba, mu wani talaucin ma kirkirar shi muke yi. Naira ɗari ɗari, ina ga a samu masu zuciya su naira 500 500 kullum, ba za a iya ba? Naira 1000 ɗaya kullum, ba za a iya ba? Ko ku 10 ne wanda suka yi almuntada, wasu matasa ne ba su wuce kwara uku ba, suka kafa almuntada, muntadal Islami, kuma musulunta suka yi. Amma babu wata ƙasa a Afirka da ba su gina masallaci ba. A Abuja sun gina masallaci ya kai biyar. Ga ɗaya daga ciki. To shikenan, ban ce ba dan kar a ce na ce, amma tun da kai ka faɗa shikenan. Ana ganewa? Haba jama'a, a ce mu abin nan kamar maciji ba mu da rami sai dai a yi mu shiga. Ka ce wai mu rubuta takarda mu kai Saudi Embassy, si mana me? Da an tashi za a gyaran Ka'aba mu tara taimakon mu mu kai, a ce mu ce mabiya annabi ne mu, don haka mu ma muna so mu shiga nan wurin. Haƙƙin mu ne ma a ba mu dama mu dan tsoma dukiyar mu, mu zazzare idanu. Amma kullum kai a kawo ma sadaka. Kai kanka ma ka yadda kai matalauci ne, ka yadda ba za ka taɓa yin arziki ba. Ni ba da san talauci da harkar talauci ko kaɗan, saboda bai da wani amfani. In ba kuɗi na za a addini, a tara kuɗi, a nemi kuɗi, a shiga a fita. To kaji, don haka shi imani wato ba tahalli ba ne, ba kwalliya ba ce, ba kawai tamanni ba ne. Imani abin da ya tabbata ne a zuciya, aiki ya tabbatar da gaske kuke yi. Shi yasa da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taba samun imani ba sai kun ɗauki abin da kuke so kun bayar. To kaji, sai kun ɗauka kun bayar. ‘Yan uwa, abubuwan da ke damuna suna da yawa, kuma ina magana ne da abin da ke damuna a zuciya. Na tabbatar wani abin ba za a ji daɗin shi ba, amma magana ta saboda Allah sai mun gaya wa kanmu gaskiya, sai mun dawo mun yi wa kanmu sabis na zuciya, mu tsaya za mu yi aiki. Idan muna da islamiyya guda 100, guda 95 duk maneji ce, maneji. Ka ga yara a mammatse yadda ka san wani buhun tumatur. Haka muke, ba mu iya yin islamiyya standard da yaro zai natsu ya karanta Qur'ani, ba mu iya yi. To kaji, Abu Talha gonarsa da yake ji da ita a Madina ita ya ɗauka ya bayar. Annabi ya ce bakkin bakkin. Ha, annabi ya ce madalla, dukiya ta yi albarka. Usmanu dan Affan, annabi ya hau mimbari ya ce ga yaƙi za mu, yaƙi mai wahala ba sauƙi, don haka yaƙin na buƙatar dukiya, ina mazaje, ina masu yi? Usmanu dan Affan ya miƙe ya ce na ba da raƙumi 100 da sirdin da komi na shi, raƙumi 100. Annabi yana bisa mimbari ya sauko mataki ɗaya, aka ga fiskar annabi ta canja daga baƙin ciki da yake ciki da fiskar ta fara mai sauƙi. Annabi ya sake yin bayani cewa aikin fa ya wuce haka. Usmanu ya yunƙura, ina wasu masu yunƙuri? Aka yi abin da za a iya. Usman ya sake miƙa ya ce na sake ba da raƙumi 100 da duk abin da yake kansu duk na bayar. Sai ga fiskar annabi ya fara murmushi, matsalar ta kusa ta warware. Annabi ya ci gaba da cewa kaɗan ya rage, ina masu yunƙurawa, ina waɗanda za su yi, addinin ba zai kai ba sai da dukiya. Usman ya sake ɗaga hannu ya ce na ba da raƙuma 100. Usman ɗan Affan, shi yasa mu da mutum ya zagi Usman a wurin mu arne ne, a kaulan wahidan, ba mu da wata magana. Da ka ce Usman kaza mu ci arne ne kai. A duk musulmi na son Usmanu. Bari ma ka ji abin da annabi ya ce wa Usman, ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Annabi ya ce daga yau Allah ya ce in gaya wa Usman duk abin da ya ga dama ya aikata Allah ba zai kalla ba. To tunda Allah ya yarda da Usmanu, kai baka yarda da shi ba, ya nuna kun yi hannun riga da Allah. To ka kai ne arne kenan. Shine magana. Annabi sau uku ya faɗa ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmana ma fa'ala. Annabi yana maimaitawa duk abin da Usman zai yi daga yau Allah ba zai kalla ba. Usmanu na manzon Allah, maso uwa ya so ƴaƴanta. Shi yasa annabi ya mai addu'a ya ce gafarallahu laka ya Usman. Ya Usmanu, Allah ya yafe maka ma asararta wa ma a'alanta, duk abin da kai ɓoye da wanda kai bayyane da wanda zai zo nan gaba, nan gaba ka aikata ko ka aikata a baya har alkiyama ta tsaya, ina ma roƙon Allah ya yafe maka. An gama ko ba gama ba? Kuma Usmanu a faɗa a cika ne, nan take ce a zo a je a koro raƙuman. A ba alƙawarin yan siyasa ba. Ku zo a koro raƙuman. Da aka je korowa sai ba da tukuicin dinari 1000, wanda bai alƙawarin sa masallaci ce ga wasu dinari 1000 a ƙara. Malam talauci bai ba. Wannan ina jin ina ma da ni ne nake yi. Talauci bai ba.
Da aka kawo Annabi dinarorin nan guda 1000, dinari na zinari, Annabi yana juya su wato ciki da bai, Annabi yana mamakin yadda zuciya ke ɗaukar wannan ta bada. Jama'a, muna iya yin addini idan mun tsaya za mu yi addini da gaske, muna iya yi. Wannan abin da kuga an kawo muku masallacin nan cewa takaful, ka zo ka sa sunanka kana bada ₦50 ko ₦100 kullum ko ₦100 duk sati, wallahi wannan hanya ce ta taimakon kanmu da kanmu da taimakon addininmu. In ka yi wannan takaful, ni ba ni ka taimaka ba, ni ma ina fata in shiga. In ka yi ba ni ka taimaka ba, ka taimaki kanka ne, ka taimaki kabarinka, ka taimaki lahirarka. Ina ma da za ka ce wannan asusun takaful ka riƙa sanya wa iyayenka ko sun rasu ko ba su rasu ba, ka riƙa dan makala musu wani abu, ɗaya daga cikin amfanin haihuwa ka dan kai wa iyayenka amfani. Allah ta'ala ya taimake mu, mu ɗora ma akan daidai, zo na da mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.